Sunansa Kamal da aka ce yaron.
Na san shi. Wani ɗan fari-fari haka ko ba shi da jiki kuma shiru-shiru ne.
Eh, tabbas shi ne.
Na san shi farin sani, ɗan gidan Malam Sani, mahaifinsa mutumin kirki ne.
Madalla, daman na tambaya ne saboda yana neman ɗiyata ne da aure.
To.
Da ko na abu ne?
A'a, ba komai.
To madalla. Masha Allah, na gama duk wani bincike akan yaron da kika kawo gidan da ke so za ki aura.
To alhamdulillah.
Sai dai sakamakon bincike na nuna min cewa wani yaron ba sa'an auren ki ba ne.
Ashe da cakwakiya idan kuka gane aure ba za ku yi ba.
Da haka abin da ke so da ke daga yau babu ke babu shi.
A rashin sani.
Subhanallah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ka gane ni da Allah?
Gaskiya ban gane ka ba.
Da Allah kwanaki 3 da suka wuce na kawo wata yarinya nan na ɗauko ta a mashin, sai take gaya mun cewa na ba ta namba akawun ɗina. Alhalin na gama shan wahala da ita, sai wani ya taso a nan ya zo ya biya kuɗin mashin ɗin.
Ka san fararen suna da yawa suna wucewa, amma gaskiya ban gane ka ba.
To da Allah ina mai gidan naka yake?
Sun ɗan fita da shi da ɗayan yaron namu.
To da Allah ka gaya masa wannan mai adai sauyin ya zo kuma zan dawo.
To babu matsala, sai ka dawo.
A rashin sani ne na ce miki rashin sani.
Ki yi haƙuri Fadila, ki sa a ranki hakan shine mafi alkhairi.
Na ce da ba zan yi so ba.
Tun da kika ga ya yanke wannan hukuncin, wata matsalan ya hango.
Ba zan iya rayuwa babu Kamal ba. Ya shiga zuciyata ta yadda ba zan iya cire shi ba. Raba ni da Kamal tamkar tsayar da bugun zuciyata ne. Don Allah ki taimaka mun.
Babu wani abu da zan iya yi akan hukuncin Alhaji, ke ma kin sani.
Shi ne alkhairi. Duk wani abu da za a faɗa a kansa, ni na san sharri ne wallahi.
Kar fa ki manta, tun lokacin da kika haɗu da shi ake samun matsala. Da bakinki kike faɗa mun wani ya zo gurin ku ya ɓace. Ba kya tunanin yana ɗaya daga cikin matsalan da babanki ya hango?
Na ce miki rashin sani ne.
To, gaskiya mama gidan manyan mutane ne. Sannan kuma mutanen unguwa ma suna shigar ta.
A yanzu ya kake so a yi kenan tunda yar gidan manyan mutane ce?
Inda da hali dai.
Ba ni za ka kalla ba, ya kamata ka kalle shi kai mishi bayani.
Kana nufin dai a nemo ma'auranta ko?
To malam, in dai da dama ina so a tambaye mu saboda in samu gamsasshiyar hujja kuma na samu dama.
Eh, ka yi tunani.
Ko don kiyaye tsarin addini.
Gaskiya ne ka yi tunani, ka yi hankali da ka sako addini a ciki. To abin da nake so da kai, ita dai wannan yarinyar daga yau ba za ka ƙara zuwa inda take ba.
A rashin sani, a rashin sani, a rashin sani, a rashin sani.
Salamu alaikum.
Malam, lafiya?
Lafiya ce. Allah, ina cigiyar wata yarinya ne kwanaki 3 da suka wuce. Na ɗauke ta a dai shagu a nan gurin.
Amma mai taimaka kake neman haka?
Kaga, bana son maganar munafurci. Abin da ta mun da kani sai ni. Ta cancanci ne mata hukunci ne, shi yasa na zo nake tambaye ka, ka san ta? Ta sabauta ni ne yarinyar nan, shi yasa nake neman ta Abujaja.
Ban san ta ba gaskiya.
Yarinyar nan ta cancanci hukunci a duk inda na same ta, daidai da abin da ta mun sai ne mata wallahi.
Kamar ya kenan?
Eh, idan har hali yayi zai ci gaba da zuwa wurin ta ɗin kenan.
Amma
Kaga, ina so zan yi bincike a kanta, in san 'yar wace ce kuma waye asalinsu, sannan kuma ya tarbiyyar ta take. Sannan kuma kai mun alƙawari daga yau ba za ka ƙara kiranta a waya ba, ba kuma za ka ƙara zuwa inda take ba har sai na gama bincike a kanta.
Rashin sani ne. Duba rayuwata da zuciya duka ke na baiwa. Ashe duniya za ta mini zafi sanda mun rabewa. A rashin sani ne, a rashin sani ne, a rashin sani ne, na ce miki rashin sani ne. Da ba zan yi so ba, na ce da ba zan yi so ba, a raina ma ban saka ba. Daga ƙarshe na fara soyayyar da zuciya ma ba ta shina ba. Rayuwar mu kenan, rashin sani ne, rashin sani ne. Fahimtar da na yi wa soyayya idan ka riga ka fara, kaso wanda ke son ka a rai ba batun tsimi da dubara. Ban san me yasa ba, mu ma ƙaddarar mu ce ta zuwa ka, karki da muke ma. Rashin sani ne, na ce miki rashin sani ne, karki da muke ma.
Me yasa ka yanke hukunci akan yarinyar nan haka?
A'a.
Idan da hali da kai ma Fadila bayani akan hakan sosai.
Me yasa kike son sani?
Saboda zai fi sauƙi a san dalilin hanawan, kuma hakan zai hana damuwa.
Wannan sam ba kamar haka ba ne.
Kamar yaya ne?
Idan Fadila ta san dalilin da ya sa na raba ta da wannan yaron, kamar na ci zarafinta ne. Amma shirin da ne kamar na rufa masa asiri ne.
To, ikon Allah.
Na gajiya, kana lafiya? To madalla. Da Allah akwai wani mutum da nake nema, Alhaji Aminu. An ce nan ne unguwarsu. Wani Alhaji Aminu ina koyarwa a jami'ar Bayero ba? Da Allah ina roƙonka, da Allah kai mun adalci ka kuma bani amsa tambayoyin nan da zan maka.
Na yi maka alƙawarin ba zan faɗi son zuciyata ba, zan faɗa maka gaskiya.
To madalla, na gode. Da Allah ina da wata ƴa wai Fadila. Shin ƴarsa ce?
Eh, ƴarsa ce. Wata ƴar fara doguwa?
A'a, ni gaskiya ban san ta a kama ba, kawai dai labarin ta aka bani. Akwai yaron wajena ne da yake so zai auri yarinyar. To shi nake so in ji da Allah, shin ya tarbiyyar ta yake da halayenta, shi nake so ka ɗan min adalci wajen gaya min gaskiya don Allah.
Amma idan ba damuwa, za mu ɗan samu waje ne mu zauna sai na in yaso sai mu tattauna.
To bismillah, ga guri can mu je in fice. Na gode. Bismillah.
A rashin sani.